Bismillahirrahmanirrahim. Har wala yau dai, dangane da abin da ya shafi shahada domin neman fasfot ɗin jagoranmu, tabbataccen abu ne a cikin bahasoshin da suka shafi ilmin nafs al'araki cewa akwai wasu sinadarai waɗanda ke da matuƙar tasiri wajen gina ƙwaƙwalwar kowace al'umma da kuma kawwana tunaninsu. Tun daga abin da ya shafi neman ‘yanci da saurin ɗaukar ruƙushi da asara ko kuma fafutukar samun nasara da juriya domin samun galaba da ma dukkanin fagagen da suka shafi rayuwa, hatta abin da ya shafi ɗabi'u da zamantakewa, to su waɗannan sinadaran suna da sulɗani a kansu. Da ka ga ba mutumin arewa yana matuƙar son tara mata, to ba wai fa kawai don addini ne ya ba shi dama ba, za mu ce ta haɗu da muje. Abun yana da alaƙa da abin da ya shafi gona da farauta, waɗanda su ne hanyoyi mafi girma da mutanen arewa suka dogara da su wajen samun abinci da kuma yin rayuwa. Hatta abin da ya shafi tarbiyya da suke yi da kaushi da kuma nuna ma yaro tsana, saɓanin tarbiyya ta jawo yaro jiki da kuma nuna ma yaro ƙauna, yana da alaƙa da abin da ya shafi noma da farauta. Gudun lalacewar yaro ne ya kai su ga waccan tarbiyya. Domin akwai Fulani da suke zaune da su makiyaya, ba su cika tara mata da yawa ba kamar waɗanda suke zaune gida manoma. To haka wajen ɗaukar ruƙushi da asara ko fafutuka wajen samun nasara, wasu al'ummun suna da saurin sakin kari bayan an ci su da yaƙi, saboda yanayinsu da ɗabi'unsu da sana'arsu da tattalin da zamantakewarsu baya iya ɗaukar asara bayan asara. Sai su zaɓi sallamawa maƙiyi da miƙa wuya domin su rayu ko da ko cikin ƙasƙanci ne da sunan lalura. Wasu kuma ko da za a ci su da yaƙi sau 1000, to haka za su yi ƙoƙarin canza salon yaƙi da dagiya akan cimma manufa sau 1000. Kafin yaƙin duniya na biyu, ƙasar Japan ƙasa ce mai ƙarfin soja a duniya, amma da Amerikawa suka ci su da yaƙi bayan jefa musu makamin ƙare dangi, sai suka juyar da asaran nan suka mai da ita nasara a fagen tattalin arziki. Take suka zama manya masu nasara a cikin abin da ya shafi kasuwanci a cikin duniya, har ana lissafa su layin na biyu ko na uku. Sun samu damar yin wannan ne saboda zuciyarsu bata san asara ba. Su 'ya'yan nasara ne, a kullum nasara suke gani a cikin tafiyarsu ba asara ba. To haka Falasɗinawa suke, haka ƙwara ɗin Lebanon suke, haka ƙabilar Igbo suke. A cikin shafukan rayuwarsu babu wani abu wai shi ruƙushi ko asara. Zabura kawai suka sani da nasara da fafutuka domin cimma manufa. Amma Hausawa ba haka suke ba, haka mutanen Arewa. Su ruhinsu baya son asara ko ruƙushi. Ruhi ne na waɗanda ke ganin dole ita nasarar ce ya kamata ta zo ta same su saboda su sarakai ne. Asara tana sanya tunanin Bahaushe ya dushe ne, maimakon ya yi tunanin hanyar fita, kawai sai ya rungume ta hannu biyu, ya koma gefe ya tsuguna ya yi tagumi yana jiran tsammani. Irin abun da shanayensu ke yi a ƙarƙashin iccen gawo, su ma shi suke yi a ƙarƙashin duk wani aiki mai buƙatar sai an yi sa'ayi, sai an yi motsi. Su ba 'yan haraka ba ne a jini tun asali, su 'yan likimo ne waɗanda ke jiran tsammani. Idan baka san wannan bambanci ba, ba za ka taɓa gane dalilin da ya sa Bahaushe ya yi saurin sallamawa Bature ba tun shekarar da aka ci shi da yaƙi, ba wata turjiya da ya yi domin kare kai har zuwa yau. Kai, wasu yankunan ma ko ƙwami ba a yi ba suka miƙa wuya domin ba sa iya ɗaukar asara. Idan baka san wannan ba, ba za ka iya gane dalilin da ya sa boren Satiru na 1106 ya kasa samun goyon bayan mutanen Arewa ba. Ba ma za ka gane dalilin da ya sa Sarkin Musulmi Attahiru na biyu ya umarci Mai Turare, wanda a lokacin shine Sarkin Kware kafin daga baya ya zama Sultan, ya jagoranci kai ma Satirawa farmaki kafaɗa da kafaɗa da Turawan mamaya 'yan mulkin mallaka ba. Masu boren Satiru daular Musulunci suke son ta dawo da ƙarfinta fa, korar Bature suke son yi fa.
Amma sarkin musulmin da Turawa suka ci gidansu da yaƙi suka rinjaye su, haɗe da sarkin musulmin da ya gaje shi, su ne gaba wajen ɗaga tutar Nasara da kayar da ta Musulunci, wadda ita ce gadon gidansu, saboda kawai ƙwaƙwalwarsu ba ta iya ɗaukar asara ta biyu. Wannan ne ya hana sarkin musulmi Attahiru na ɗaya da wasu sarakunan ƙasar Hausa samun nasara akan Bature lokacin da ya zo, domin tuntuni al'ummarsu sun riga sun miƙa wuya. Hausawa gado ne suka yi ta ɗabi'ar sakin kari da miƙa wa maƙiyi kai bori ya hau. Shi yasa da'awar Sayyid El-Zakzaky take ba su wahalar fahimta, shi yasa shahada take musu wahalar ganewa, shi yasa suke cewa masu fafutuka domin neman dawowar martaba addini da gwagwarmaya suna kai kansu ne kawai ana kashewa a banza. Hatta jihadin Shehu ya tabbatu ne albarkacin Shehu da almajiransa waɗanda ba su da wannan ruhi na ɗaukar rukushi, waɗanda da yawansu daga ƙasashen waje suka zo suka dafa ma Shehu, ba su da wannan ɗabi'a ta yadda da asara da kuma ɗaukar ƙasƙanci da sunan lalura. Sai da El-Zakzaky ya zo ne domin busa ruhin zabura a cikin ƙwaƙwalwar al'umma da ta saba da ɗaukar zilla a matsayin lalura. Concept ɗin shahada zai ta zama a matsayin asara a wajensu har sai idan mindset ɗinsu ya canza game da nasara da asara, kamar yadda mindset ɗinsu ya fara canzawa game da batun tara mata tun sadda injin ya shiga lamuran gona ya zamo ya anshe ma ɗan adam aiki. Ba za su iya fahimtar girman da fasfot ɗin jagoranmu yake da shi ba da nauyin da yake danƙare a kansa ba, saboda ba fafutukan neman kawo gyara da fita daga cikin ƙasƙancin da muke a ciki yake a gabansu ba, ba gwagwarmayar tabbata addini ta dame su ba. Ko da babu matsalar fasfot, to matuƙar muna gwagwarmaya, to haka za su yi ta kawo shubuhohi da nuna mana yatsa. Mashayar mu ta bambanta da mashayarsu, don haka dole tunani da aiki ya bambanta. Masu neman ƙarin bayani game da abin da ya shafi wannan ilimi na ilmun nafs al'araqi suna iya diba littafin Asasul Alaqatil Ijtima'iyya fi Ilmin Nafs al-Araqi na Daniel Garrison Brinton, ko su diba littafin Kaifa Tu'assisu li Alaqatin Ijtima'iyyatin Salima na Muhammad Sa'id Al-Makhzumi, ko littafin Ittijahatu Ilmin Nafs Ar-Rusi min Ilmin Nafs Al-In'ikasi ila Ilmin Nafs As-Saqafi, ko su diba karatuttukan Al-Professor Nadezhda Lebedev wadda take yi a Markazul Dirasatul Ijtima'iyya wa Siqafiyya a Jami'atul Abhasul Ilmiya da ke Moscow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.